Auto Curious Guys, gaskiya game da dabbobi kashi na 38. To wai ta yaya aka yi kifin da bai wuce girman farce ba yake iya samar da karan da ya wuce na giwa? Eh, karan da ya wuce na giwa kuwa. Wannan wani nau'in kifi ne mai suna Daniella cerebrum, sannan kuma ana samun shi ne a ƙasan kogi inda ya kasance gani yana iya yin wahala wa dabbobin da suke rayuwa a wannan wurin. To shi kuma wannan kifin Allah ya bashi baiwar kara, wato zai iya samar da karan da ya kai 140 decibel. Wannan karan ya fi karan da giwa yake samarwa da hancin shi, wanda baya samar da ya wuce 110 ko kuma 120 decibel. Sannan kuma ya wuce karan injin na jet ko kuma injin na jirgi ma idan sai tashi idan kana kusa da wurin, wanda shi ma baya samar da ya wuce 120 decibel ɗin. Wannan kara ne fa babba. To amma ta yaya aka yi wannan kifin yake yin haka? To a cewa International Team of Scientists wanda Senckenberg Natural History Museum suka wallafa a wani bincike su na kimiyya, suka ce wannan kifin yana amfani da wasu sassa guda uku ne na jikinsa wanda yake samar da irin wannan karan duk da yadda girman sa yake. Na farko shi da drumming cartilage, wani abu da yake kama da ganga a cikin shi. Na biyu kuma shi ne specialized ribs, ma'ana kasusuwan ƙirji na musamman da yake amfani da su. Sannan kuma na uku shine wani kalan farko wanda take amfani da wayannan abubuwa gaba ɗaya guda uku wajen samar da irin wannan karan. Sannan kuma yana iya amfani da gabansa da yake amfani da shi wajen iyo a cikin ruwa, wato swim bladder, wajen samar da irin wannan karan ne. Sannan kuma yana amfani da wani nau'in samar da sauti ne wanda aka sani shi da suna unilateral sound generating system. Sannan kuma suna amfani da wannan hanyar ne wajen abun da ake kira shi da suna mating competition. Saboda haka ya kamata ka sani cewa fa a duniyar sauti ko ƙaramin halitta ma zai iya wuce babban halitta sauti. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.